Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 31. Ta ɗauki bag ɗinta da kuma kaki ɗinta, Kamila ta zuba mata ido ganin tana ƙoƙarin ficewa a ɗakin. Daman duk jikin duk tana jin mai Kankana ke cewa ta wayar. Addu'a ta shiga yi, Allah ya sa ma Hilwa ta mutu kowa ya huta. A gigice Amal ta figi motar ta kiran zamani mai mugun kyau ne, new design. Kalan motar maroon ce. A hanya ta kira Kankana tana tambayar sa sunan gidan. Cewa suna gidan Dandi ne? Ya ce mata suna gidan Hilwa. Ba tare da ta ce komi ba ta katse wayar, ta juya kan motar ta zuwa gidan Hilwa din. A cikin tsananin tashin hankali take tuƙi har ta isa gida. Ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata ta shigo. Ko fakin ɗin arziki ba ta yi ba. Ta fito daga motar hannunta riƙe da wayarta da kuma key ɗin motar ta. Shi ma barin shi ta yi ma a wurin. Tana shiga falon ta sami Hilwa a kwance akan kafet, sai Kankana da ke zaune saman kanta. Amal na ganin ta lulluɓe da bargo ta ƙara gigicewa tana faɗin, "Wai me ya same ta ne, please?" In ta ƙara shi magana haɗi da ƙarasuwa inda Hilwan take. Ta zauna kusa da ita. Ta buɗe fuskarta ta kai hannunta, aiko wani tururin zazzaɓin da ke jikin Hilwa ɗin ya doke ta. Hankalinta ya ƙara tashi, ta ƙara tambayar Kankana me ya same ta ne. Kankana da duk ya shiga damuwa, uwar ɗaki ba lafiya. Ya kwashe labarin yadda ya zo ya same ta jiya ya sanar da Amal ɗin. Tausayin Hilwa ya cika zuciyar Amal. Bata ma fahimci akan me Kankana ma ke cewa ba. Ta ce ma Kankana mu kai ta asibiti kawai. Kankana ya ce okay. Daga haka ya tashi ya cicciɓi bargon da Hilwa wadda ta fara ficewa a hayyacinta saboda zafin zazzaɓin. Bata ma san zuwan Amal ba. Ya fice da ita daga gidan, Amal na biye da su a baya. Da hanzari ta ƙaraso ta buɗe musu gidan baya. A motar ya saka ta. Kana ya shiga ya rungumo ta jikinsa. Amal ta shiga driver seat ta ja motar, a gigice suka fice a gidan. Mai gadi kam sai kallon ikon Allah yake. A ran shi yana tambayar kanshi ko waye ma ba lafiya oho. Asibitin kuɗi mafi kusa Amal ta nufa, hankalinta a tashe saboda ciwon na Hilwa ya matuƙar gigita ta. Suna isa asibitin aka amshe su hannu biyu, ba wani ɓata lokaci aka shiga bawa Hilwa taimakon gaggawa. Kankana da Amal sai aikin zagaye suke yi a falon ɗakin da kuma Hilwa da doctor suke ciki, kai ka ce mai naƙuda suka kawo. Cikin ƙanƙanin lokaci aka bawa Hilwa taimakon gaggawa, aka sa mata drip, kana aka bata ɗaki. Kankana da Amal kam iyakar damuwa sai da suka shiga damuwa. Amal ta tsaya bakin bed ɗin da Hilwa ke kwance, har wata rama ta yi fa kamar wadda ta yi ciwon sati 2. Duk da haka kyawun fuskanta bai ragu ba, har yanzu yana na 100%, sai ma kyawu da ta ƙara yi, ta yi haske fa, hasken rashin lafiya. Kankana da ke zaune kan kujera ya rafka uban tagumi hannu biyu biyu ya zuba wa Hilwa ido wadda ke ta sauke numfarfashi. Shi tsoron shi Allah, tsoron shi kada Hilwa ta mutu a kama shi a kai shi magarƙama, domin kuwa cewa za a yi shi ya kashe ta, musamman ma in case ɗin ya faɗa hannun police. Kwanan su 2 a asibiti aka sallame su. Hilwa ta samu sauƙi sosai, amma tunanin wannan guy ɗin fa bai bar ta ba. Sosai doctor ta mata nasiha kan ta rage shaye-shaye da kuma tunane-tunane. Duk binciken da doctor ta yi mata ya tabbatar mata da Hilwa na shaye-shaye, kuma damuwa ce ta sata a wannan ciwon da ta yi, haɗi da taimakon shaye-shaye. Alhaji Bulwasi ya zo tun kafin a sallame ta a asibitin, ya biya komi, kana ya dawo gida da Amal ɗin wadda ke ta bata kulawa a kwanaki biyun nan. Kamila ko gaida ta bata zo ta yi ba. Kwanakin Bulwasi ɗaya a garin Kaduna ya juya ya bar ƙasar ma bayan ya cika Hilwa da mahaukatan kuɗaɗe, domin a wannan tafiyar zai jima sosai. Amal da Kankana suka ci gaba da bawa Hilwa kulawa, domin har zuwa yanzu bata koma normal ba. Shaye-shaye ko sai abin da ya gaba, kamar yadda tunanin guy ɗin kullum ke ta ƙara haɓaka a ranta. Tunanin guy ɗin ya zamar masa abinci kuma abin sha. Kawai ta ji a ranta tana so ta ƙara ganinsa a rayuwarta ko da sau ɗaya ne. Ranar Talata Alhaji Murtala ya nufa garin Kaduna. Tun ƙarfe 10 na safe ya taso, yayin da Muhammad ke driving ɗinsa, har suka isa garin Kano zuwa 12 na rana. Suka shigo Kaduna 12:30 Muhammad ya yi fakin ɗin ƙatuwar mota irin ta ɗaukar governors a gidan Hajiya Maryam. Dama already Alhaji Murtala ya sanar da Maryam zuwansa a yau ɗin, don haka bata fita ba, duk da kuwa tana da operation a asibitinta, amma sam bata fita ba saboda Murtala ya sanar da ita akwai muhimmiyar maganar da zai yi da ita. Jin fakin ɗin motar tasa ya sa Hajiya Maryam da kuma Salwa fitowa daga cikin falon. Suka nufo compound ɗin, kowaccen su fuska ɗauke da annashuwa. Hajiya Maryam sanye take da rigar abaya kalar dark brown, ba ƙaramin amsar ta kayan yayi ba. Abinka da farar mace alkyabbar mata. Ta yane kanta da mayafi abayar.
Ba ƙaramin kyau ta yi ba, kai ka ce irin 'yar 30 years ɗin nan ce. Yanzu ta tabbatar da ita ɗin beni ce, ba ta tsufa, sai dai ta sake sabon gashi. Auta Salwa kuma sanye take da riga da zanin atamfa, burguzun burguzun kamar ɗinkin tsofaffi, har wata rama ta yi fa, duk ta bi ta ƙosa hutunta ma ya ƙare ta koma kedi da zama ta ci gaba da walwaranta yadda take so. Ta ɗaure kanta da ɗan kwalin atamfar, duk da dai burguma burguma ne kayan da ta sa ɗin, surar jikinta Allah ya mata ma hakan bai hana su bayyanuwa ba, sai da ta bayyana kanta. Shi yasa kullum cikin faɗa suke da Ammi, ita ganin ta matsatsin kaya ne fa take sawa. Nan ko ƙirar jikinta ne hakan, komai ta saka fitar mata da siffan da yake yi baya ɓoyuwa. Dukkaninsu ƙafafuwansu sanye suke da flat shoe masu mugun kyau da kuma tsaruwa, ga uwa uba kuma tsada. Classic shoes ne a ƙafafuwan nasu, yayin da ƙafafuwan nasu ke ta walwali, zallar hutu kawai kake gani. Fuskar Hajiya Maryam sanye da farin siririn gilashi. Suka ƙaraso bakin motar Alhaji Babba. Tuni ya fito ma daga gidan baya, dama a nan yake zama, shi fa bai zama a gidan gaba. Muhammad da ya buɗe masa murfin ya fito, sai rusuna masa yake yi. Idanuwan Alhaji Murtala suka sauka akan Salwa, ya washe baki cike da farin ciki, ya buɗe babbar rigarsa, kasancewar manyan kaya ne a jikinsa. Wata ɗanyar shadda ce kalar milk, ta sha aiki na fitina, ba ƙaramin kyau ta masa ba. Yana buɗe hannayensa, Salwa ta shiga cikin zuciyarsa cike da ƙaunarsa, shi ma yana mugun santa kuma yana nuna mata kulawa. Bata wani jima a jikinsa ba ta ɗago, saboda tunawa da ta yi daga shaidin da Hajiya Maryam ta taɓa mata kan kada ta rinƙa jimawa a jikinsa, in ma ya zama dole sai ya rungume ta a matsayinsa na ubanta, domin kuwa zuciya ba ta da ƙashi, a cewar Hajiya Maryam kenan. Murmushi Salwa ta sakar wa Alhaji Murtala, ta risina ta gaida shi, ya amsa zuciya fal, ƙaunarta da ta gaza ɓoyuwa sai da ta bayyana akan fuskar shi. Sosai Alhaji ke ƙaunar 'ya'yan ƙanin nasa. Muhammad da ke sanye da ƙananan kaya ya ƙaraso ya risina ya gaida Hajiya Maryam, wadda ke ta barin murmushi akan fuskarta, amma bai kai zuciya ba. Haka kawai 2 days ɗin nan tana yawan jin faɗuwar gaba. Amsa gaisuwar Muhammad tai, zuciyarta cike da ƙaunarsa. Muhammad da Salwa suka ja gefe suka hau aikin gaisawa a matsayinsu na 'yan uwa. Hajiya Maryam ta gaida Alhaji Murtala, ya amsa cikin farin ciki, idanun shi na kan Hajiya Maryam. Ya murmushi kana ya ce, "Likita bokan Turai." A wannan karan Maryam murmushi sosai ta yi masa, kana ta ce, "Alhaji Babba, mu shiga ciki ko?" Ba musawa Murtala ya fara takawa zuwa cikin gida. Hajiya Maryam ta kalli su Salwa da kuma Muhammad da ke ta junansu murmushi, ta ce, "To ko ku shigo ciki, tunda dai gida muke ba a jeji ba ko, ai kwa samu ku shigo, balle a yi ta tsayuwa a waje." Salwa da Muhammad suka mara musu baya, yayin da Alhaji Murtala ke gaba, Maryam na biye da shi, sai su Salwa kuma da Muhammad suma da ke bayan su a jere suke. A haka suka karaso cikin ƙayataccen falon Hajiya Maryam ɗin, sai uban ƙamshi da sanyin AC kawai ke tashi. Akan kujera three-seater Alhaji Babba ya yada zango, ya cire hular da ke kansa ya ajiye ta a gefensa, ya sauke ajiyar zuciya. Muhammad zauna ya yi a ƙasa, domin su a tarbiyya ba sa zama akan cushion in dai manyan su na kai, sai dai ko inda izinin manyan nasu. Salwa kam kicin ta nufa. Hajiya Maryam da ke tsaye ta zuba Muhammad da ke zaune a ƙasa ido. Ta ce, "Alhaji, ka hau kan cushion mana." A haba Alhaji na. A kunyace Muhammad ya tashi ya zauna a kan cushion ɗin one seater. Hajiya Maryam ta yi murmushi, tana son mutum mai tarbiyya, ko babba ko yaro, ta tsani ganin mutum mara tarbiyya, ko in ce mara tarbiyya. "Sannu da zuwa, Hajiya Maryam," take ta jero wa Alhaji Murtala. Shi kam sai aikin amsawa yake yi yana murmushi. Ita tana juya ta juya ta nufi kicin ɗin don ta bar musu don ta kawo musu abin sha. Tana shigowa kicin ɗin ta ga Salwa da masu aikinta guda biyu suna ta ƙoƙarin shirya abubuwan motsa baki akan tamfatsa tamfatsan tire ɗin nan da ta ɗauko su na alfarma. Hajiya Maryam ta rufe su da faɗa, musamman ma Salwa, cewa take wai ta cika yin abu a hankali. Haƙuri kawai Salwa ta shiga bata, domin faɗan nata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai me yasa tun ɗazu ta ce a shirya ba a shirya ba, sai yanzu da baƙi suka riga suka iso tukunna? Dama ita Maryam haka take, sam ba a iya mata. Shi yasa wasu lokutan da kanta take aikace aikacenta, musamman ma girki. Ko Salwa ta ce za ta taya ta, to fa sai sun Babi ma in ma ta taya tan ko da ta taya tan dai. Manyan tire guda uku aka cika musu da kayan motsa baki da kuma drinks. Salwa da ma'aikatan suka ɗauko tire ɗin zuwa falon, suka ajiye ma kowannensu a kan ɗan tebul ɗin da ke gabansu, domin kowanne da tebul a gaban shi. Haka tsarin kujerun suke, sai dai gefen hannun kujerun aka ajiye tables ɗin. Kowace kujera suna ajiyewa suka juya suka koma kicin ɗin. Salwa kuma ta nufa bedroom ɗinta. Hajiya Maryam ta ƙaraso ta zauna akan kujerar da ke facing ɗin Alhaji Babba, sai ƙara jero masa sannu take yi. Shi kuma yana aikin amsawa. "Ina wuni, Alhaji Babba, ba mu gaisa ba." Hajiya Maryam ta koro ma Alhaji Babba gaisuwa. Murmushi Alhaji ya ce, "Mun gaisa mana, amma dai yawan gaisuwa ai yafi yawan faɗa. Lafiya lau." Ya amsa gaisuwar tare da ƙarasawa da murmushi. Still dai fuskarsa ɗauke da murmushi. Hajiya Maryam sai binsa take yi da ido, ta fara mamakin fa wannan fara'ar tasa, domin bata taɓa ganin fara'a irin ta yau ba akan fuskarsa. Tabbas da walakin goro a miya, Hajiya Maryam ta faɗi a ranta. Nan suka hau ɗan taɓa hira suna yi, su kuma suna motsa bakin su da abubuwan alatin da ke gaban su. "Maryamu," ya faɗa, "ya ayyuka?" Alhaji Murtala ya jefo wa Maryam tambayar. Hajiya Maryam ta amsa da "Alhamdulillahi." "Alhaji, ya iyalin kuma?" Alhaji Murtala ya ce, "Iyali na lafiyar tallau. Zainabu Abuta tana nan kuma tana gaida ki. Da na ce ma sai mun taho tare, Allah dai bai nufa ba. Na bata haƙuri, ƙaramar yarinya ce fa, san ban so ta wahala." Ya ƙarashe maganar tasa yana murmushi irin nasu na manya. Hajiya Maryam ta zuba wa Murtala ido, ita abu ɗaya ke bata haushi da shi shine yana da budurwar zuciya. Yanzu wai a gaban ɗansa yake faɗar wannan maganar. Rausayar da kai gefe Hajiya Maryam ta gyara gilashin da ke ƙwayar idanunta, zuciyarta cike da takaici. "Wai shin Maryamu, rashin auren nan bai damin ki ne? Naga har yanzu da sauran ki fa. Ko yaya ne ai kina da buƙatar ɗan namiji." Alhaji Murtala ya sako wannan maganar, dama shi ba kunya ce a idon shi ba. Ire-iren waɗannan maganganun duk haka yake tasowa. Maganganun haka yake ta soko Maryam ɗin, sai dai in ba su haɗu ba. A wannan karan sai da kunya ta kashe Maryam saboda yadda ya magana a gaban Muhammad, wanda ya ƙasa da kansa saboda ya fahimci zahirin magana. Hajiya Maryam shiru kawai ta ba Alhaji da ido, shi dai kullum bai girma sai na jikinsa, ta faɗa hakan a ranta. Muhammad miƙewa ya a kunyace ya nufi hanyar ɗaya falon da wayar shi a hannun shi ƙirar iPhone, ya yi dialing ɗin namba ɗin Salwa, ya ce ta zo ɗaya falon ta same sa su yi hira. Bayan barin Muhammad falon, Hajiya Maryam ta yi jim, idanuwanta na kan Alhaji Murtala. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da Muhammad ɗin ya tashi ya fita a falon, saboda Alhaji Murtala ya rinka soko zance kenan fa har sai illa masha Allah. Ita kuma duk ta ƙagu ya sanar da ita ma dalilin zuwan nasa. Jim Alhaji Babba ya yi da tufa a hannunsa, kallo ɗaya zaka masa ka gano akwai dattako a bayyane da shi. Ajiye sauran tufa ɗin yayi akan tire ɗin, kana ya fara gyaran murya cike da dattako. Hajiya Maryam ta natsu, ko motsi ba ta yi, ganin Alhaji na ƙoƙarin fara magana. A jikinta kawai ta ji maganar babba ce, tun daga zuwan da ya yi da kanshi ta yadda maganar ba ƙarama ba ce ba. Ta masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin.